Duk basalafin da ya ɗauko da'awa ya fara faɗa da 'yan izala kenan, har ran da suka gano ya fi ƙarfinsu, ba za su bashe zauna lafiya ba. Me laifinsu? Dan ban shiga ƙungiya ba, me na muku? Dama akwai ta cikin Alƙur'ani ne ko hadisi ya kama ta? Sannan shin dan ban shiga ƙarƙashin ku na bi ku muna yawon da'awa ba, me na muku na saba ma addini? Malam, kawai Ahlus sunna, salafi da ɗan izala duk guda ne wurin da'awa, fahimta guda ce, sai dai mu'amala ce ta bambanta. Amma yau din inda za a kama ka, sai kaga waɗanda suka sa aka kama ka su ne ɗan izala suka sa aka kama salafi. Da laifin ne ne? Daga ina matsalar ta fito? In ka je nan da aka kama mutumin ɗariƙa, sun san laifi yayi. Komanda guda na ɗariƙa ya hau jirgi har Abuja, me ya je nema? Yana nema a sake shi wanda aka kama. Kai a kama kama, waɗanda za su fara kawo ma attack aka kama ka ƴan uwanka ne. To za ka hau ka zage su ne ko wuta za ka jefa su? Saboda control ɗin da muka rasa mafi yawanci na da'awar salaf. Kai malam, wallahi duk basalafin da kaji an kama yau, in ka binciku diddigin da'awar shi, sai ka cimma wanda suka sa kama shi lalace. Mafi yawanci suke sa a kama mutum da hannunsu, ko ba su ba ne, da hannunsu. Shi kuma basalafe kullum ya ɗauko da'awa da zafi da gaske karatu ce, wa'anda ya fara kai ma attack su ne izala, saboda ba zai shiga ƙungiyar su. Ƙungiya ku je ku yi abu, ba zan shiga ba, amma dai ni ban ga laifin ku ba, ya rage na ku. Wanda ya gano gaskiya ya je, wanda bai gano ba kuma ya ci gaba, Allah ya shirye shi. Shi ne da'awar da da shi yasa za ka ga mafi yawanci masu da'awa haƙuri dole sai sun fama da shi. In baka haƙura da al'umma ba za ka iya ba. Wallahi wata ran in baka haƙura ba, sai ka ɗauko ayoyin wuta ka sa kowa shi ka dahi asfal, kowa sai ka danna ma sha in baka haƙura ba.